Guda biyar da Magi da gishirinta da gwangwanin tumatur guda ta juya a jiki, ta sa man gyaɗa ya kusa kofi ɗaya kuma duk lokaci guda. Ta maida tukunyar ta rufe, sannan ta koma ta zauna saman dining chairs ɗin da ke cikin kicin ɗin tana sauraron ikon Allah. Sai dai gaba ɗaya ta fita hayyacinta, ta yi wuri-wuri ta fita hayyacinta gaba ɗaya, ta gama hargitsa kanta, ta hargitsa kicin ɗin, don hatta kallabinta ta cire ta ci ɗamara da shi. Aiki ga mai kare ka, inji Fatima. Ƙarfe 8 daidai Aliyu ya shigo gidan nasa, yana shirin rufar sashen sa ya ji motsinta a kicin, da haka ya juya ya nufi kicin ɗin. Da mamakin sa ya ganta tsaye cikin kicin ɗin tana zuba abincin a food flask, duk ta yi wujiga wujiga da ita. Aliyu ya jingina da ƙofar kicin ɗin yana faɗar, "Ke kuma me kike haka?" Ihsan ta yi saurin juyawa ganin sa a tsaye. A tsaye sa ta saurin sakin murmushi tare da faɗin, "Yawa yaya, wani special girki nake shirya maka yau, kunnen ka sai yayi motsi dan daɗi." Aliyu ya matsa baki yana faɗin, "Kwakwalwarki ta taɓa ko? Waye zaki yi wa girki ya cike da ko ruwan zafi baki iya dafa ba?" Ya ƙara jan tsaki yana faɗar, "Allah dube ki, a haka ne zaki girkin da zan ci?" Ya magana yana nuna mata jikinta. Ya san ta saurin kallon jikinta inda manja da daddage suka ɓata kayan jikin nata tare da roman farfesun naman da ta yi. Ta ɓata fuska tamkar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi duk wurin sauri ne yayi, amma wallahi ban yi ƙazanta, bari ma ka gani." Ta juya tana bubbuɗa mishi kulolin abinci. Aliyu ya ja tsaki ya juya yana faɗar, "In kin idar ina falo." Sauri Ihsan ta juya ta ci gaba da zuzzuba abincin, tana gamawa ta ɗauka ta nufi dining ta shirya akan tebur, sannan ta nufi inda Aliyu yake kwance cikin doguwar kujerar three seater da remote a hannunsa yana canza channels ɗin talabijin. Daga shi sai dogon wando, babu riga a jikinsa. Ihsan ta ji gaban ta wata mummunar faɗuwa. Duk da ba wannan ba ne karo na farko da ta taɓa ganin sa a haka ba, amma wannan karon sai abin ya zame mata wani iri saboda yadda ta ji tsigar jikinta ta tashi, wanda hakan ya ƙara haifar mata da bugun gaba mai tsanani. Ta rakube a gefen kujerar da yake ɗin tana faɗar, "Ga girkin nan na gama, ko nan zan kawo maka?" Tsam ya miƙe idonsa akan allon talabijin yana rage volume da remote ɗin hannunsa ya ce, "Mu je." San ta ji tamkar ta zuba da gudu saboda yadda ta ji ta gan shi a tsaye a gabanta, shi kuwa ko a jikinsa sai ma ya wuce ta yi gaba abinsa. Ta raka shi da idanuwarta har sai da ya zauna sannan ta bi bayan shi. Ta ja kujera ta zauna, sannan ta ɗauki plate ta soma zuzzuba mishi abincin, inda a zuciya take ji da zai taimaka mata da ya tashi ya sako rigarsa ya dawo, don ba zuciyarta ba hatta jikinta kalma yake da wani irin yanayi wanda ta rasa na miye. Shi kuwa ko a jikinsa sai latsa-latsansa kawai yake a baya har ta gama zuba mishi abincin, sannan tura mishi tare da faɗar, "Gashi yaya, na san yau sai kayi santi." Aliyu ya ajiye wayar tasa, ta ja plate ɗin abincin a gabansa, ta ja plate ɗin abincin gabansa. Da sauri ya ɗago ya dube ta ido waje yana kallon ta. Gaban Ihsan ƙara faɗuwar tamkar za ta saka ta ce, "Wallahi taliyar ta ɗan dafe ne, ka san wannan ne girki na na farko, amma bari in zuba maka farfesun, na san zaka ji daɗin sa." Ba tare da ta bari yayi magana ba ta ci gaba da zuba mishi, sannan ta tura mishi. Aliyu ya kalli farfesun sannan ya dube ta da razananin idanuwansa. Sai da ta ɗan ja da baya muryar tana rawa take faɗar, "Wallahi shi ma bai iya dahuwa ba, amma bari in sauri in dafa maka ruwan zafi." Da hannu kawai Aliyu ya tsaida ta, sannan ya saka cokali ya ci gaba da cin taliyar da saura kaɗan ta ida zama fate-fate. Sannan ta sulale ta zauna saman kujera tana kallon yadda Aliyu ke cusa taliyar. Mamaki ya kama ta, don ita kanta dai dahuwar da ta zuba mishi sai da ta ji wani irin tsam saboda yadda taliyar ta ida lafkewa. Tana kallon sa yana cusa taliyar, yanayinsa babu yabo babu fallasa. Ya ci ta kai kusan rabin plate sannan ya miƙe ya sa tissue ya goge bakin, sannan ya wuce yana faɗa, "Dare ya fara, idan kin gaji da kallon nawa za ki iya tafiya ki shirya ki zo ki kwanta." Kan ta yi saurin sauke idanuwanta daga kanshi cikin kunya tana wani irin murmushi ƙasa ƙasa. Ganin ya wuce ta yasa ta ja sauran taliyar da ya rage da niyyar ta ida cinyewa, amma da ƙyar ta iya cokali uku ta miƙe ta gaba, zuciyarta na ƙoƙarin tashi. Tana shiga ɓangaren ta, toilet ta nufa ta watso ruwa, ta fito ta shirya cikin doguwar rigar barcin ta mara nauyi baƙa har ƙasa mai dogon hannu. Sannan ta fice falon. Tana isa ta iske har yayi mata shimfiɗa, don haka kai tsaye shimfiɗar ta ta faɗa ta kwanta, fuskar tana fuskantar kujerar da yake kwance yana latsa-latsa a wayarsa. Babu mai kula wani a cikin tsawon mintuna kafin Ihsan ta kawar da shirin ta hanyar faɗin, Wai ya yaushe zan koma makaranta? Gobe, ya bata amsa a taƙaice. Ihsan ta zaro ido kafin ta ce, gobe kuma yaya, ba hutun sati zan yi ba? Kuma yaya, ba hutun sati zan yi ba? Aliyu ya ɗan ɗago ya dube ta da yanayin ko in kula ya ce, don me zaki zauna ki a gida? Wani haushi ya kama Ihsan, wato shi bai ma ga abin da za ta zauna ta yi masa a gida ba kenan. Zuciyarta a cunkushe ta mai da kanta ta kwantar saman filo tana faɗar babu komai. Daga nan ɗakin ya ɗauki shiru, babu wanda ya sake magana a cikin su har bacci ya an gaba da ita. Washe gari Ihsan tana cikin barcinta na safe mai daɗi Aliyu ya shigo ya tayar da ita wai ta shirin tafiya makaranta saboda tana da lecture 2 to 4. Haushi ya kama ta, ta ji tamkar ta saka kuka. Haka ta miƙe tana faman turo baki, bai matsa ba har sai da ya ga ta shiga toilet ɗin sannan ya fice. San ta gama shiryawa cikin wani baƙin leshi mara nauyi mai shara-shara, ɗinkin riga da suke tare da mayafinsa. Kayan sun mata matuƙar kyau, sun dace da jikinta sosai. Tana cikin naɗa gyalen kayan a kanta Aliyu ya shigo falon, ya ja ya tsaya daga bakin ƙofa yana farke, cire wannan abin ki ɗauki hijabi ki saka. San ta saurin juyawa tana kallon inda yake, sai dai ganin da ta yi ya haɗa fuska babu alamar wasa a yanayinsa ya sa ta yi saurin ɗauke kanta. Ta cire mayafin ta nufi wardrobe, ta ciro milk ɗin hijab ta saka, sannan ta saka takalmi da jaka wanda ta cika da komatsanta na makaranta. Tun kafin ta juya juya ya gaba, don haka ta bi bayansa tana faman kunkunin shagwaba. Yana jin ta amma yi kamar bai san tana yi ba. Motarsa ya ɗauke ta suka nufi makaranta, babu mai tanka wani a cikin su don Ihsan cike take da haushin ya takura mata. Daidai faculty ɗinsu ya ajiye ta, har ta buɗe ƙofar motar za ta fice ta ji ya burƙo hannunta, ta juyo da sauri tana kallon sa. Muryar shi a shaƙe ce, ki kula ki yi karatu sosai, ban yarda da ƙawa ba ballantana ma aboki, kin gane? Kai kawai ta iya ɗaga mishi sannan ta zama hannunta ta ɓalla murfin motar ta fice abinta. Daga wannan rana Ihsan ta zama yar Federal University Abuja. Karatu take sosai duk da ba wani abu ta sani sosai ba akan harshen Hausa. To amma Aliyu na taimaka mata sosai don duk ranar duniya sai sun zauna ya koya mata abin da aka yi musu a makaranta. Hakan yasa karatun ya zo mata da sauƙi don yadda yake ƙoƙarin koyar da ita irin yadda za ta gane. Sai gashi cikin wata 2 zaman karatun da suke yi ya haifar musu da shakuwa mai tsanani a tsakaninsu. Duk da Aliyu bai wani saki jiki da ita ba, hakan bai hana Ihsan ɗin shige masa ba. Ko da ya yi ƙoƙarin kyararta wani lokacin sai ya ji ya kasa. Shi kanshi yana mamakin hakan, musamman yadda wani lokacin yakan ji ya damu idan ba ta kusa da shi. Dan shi kanshi yakan yi mamakin haka. Yanzu haka Aliyu ne a kwance yake a falo a cikin three-seater yana faman aikin nasu wato tunani. San ta fito daga ɓangaren tana sanye da riga da wando na shan iska irin na 'ya'yan Turawa. Kai tsaye inda yake ta nufo. Motsin tahowarsa ya sa Aliyu ya ɗago ya dubi inda take. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa ya ci gaba da abin da yake. Duk da zuciyar Ihsan ta ɗan sosu, amma hakan bai hana ta ƙarasa inda yake ba. Ba dan yanayin damuwa a fuskarta ba, ta raɓa ta zauna saman kujerar da yake tana faɗa, da Allah ya assignment za ka yi min yanzu. Aliyu ya ɗago ya dube ta kaɗan kafin ya ce, ki zauna ki yi da kanki, ni ma na gaji. Ihsan ta narke mishi tamkar za ta fashe da kuka ta ce, dan Allah yaya, wallahi ba zan iya yi da kaina ba. Kamar bai ji ta ba ya share ta fiye da tsawon wasu 'yan daƙiƙu har sai da ta yi tunanin ta miƙewarta ta yi tafiyarta. Ta ga ya tashi zaune ya karɓi littafin yana duddubawa. Ihsan ta bi shi da kallo ba ta ko ƙyafta, ta tsare shi da idanuwanta. Ya mata matuƙar kyau cikin ƙananan kaya, golden pink ɗin t-shirt mai batura a wuya da links ɗin hannu, sai wando shuɗi babu hula a kansa. Hakan yasa ana ganin sumar kansa baƙa ƙirin wadda ta kwanto har ƙasan jar fatar wuyansa. San ta ji kamar ta miƙa hannu ta taɓa lallausan sumar kan nashi, don ta san ko ba komi za ta yi laushi ko da bata taɓa ba. Zuciyar Ihsan ta sarƙe da wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa. Lallai Aliyu yana da kyau, abinda zuciyar ta ta raya mata kenan. To amma shi ma yana jin irin yadda take ji kuwa? Idan yana ji kuma, to me yasa yake nuna mata halin ko in kula ne? Duk ita kaɗai ke watsawa kanta waɗannan tambayoyi. A ganin ta yau auren su wata 2 kenan, ai ko ba komai ya kamata a ce yanzu ya sauke duk wani jin shi yayanta ne, sun zama ɗaya. Amma kullum tarkan bai san me manufar auren ba, duk da kuwa hannunka mai sandar da take masa, ta lura kamar har yanzu bai je Ghana ba.
Ta ja tsaki mara sauti inda take tambayar zuciyarta, to ko dai bai da lafiya ne? Dan a ganin ta ko kwalliyar da take a gidan ta isa a ce ta ɗauki hankalinsa, ko bai yi tsiya ba yayi lalaci. Ai kin fahimci yadda zaki yi shi ko? San ta ji Aliyu ya watso mata tambayar da ta so rikitar da ita. "I, na gane," ta bashi amsa, sai dai a ɗan diririce, abin da yasa Aliyu ya kafe ta da wani shu'umin kallo kenan. Hakan ko yasa ta ƙara shiga ruƙani kafin wata razananniyar tambayar ta sa ta ƙara takar mata dodon kunne wadda ta so ta kusan sanya ta yunƙurin amai. Awwai, dama ni kika zauna kina kallo, ba abin da nake koya miki ba kenan? Ya ja wani dogon tsaki ya jefe ta da littafin, ya miƙe ransa a ɓace nufi ɓangaren su Askwani ba tare da ya sake waiwayenta ba. Kunya, haushi da baƙin ciki su suka sa Ihsan ta raka shi da wani irin kallo da idanuwanta waɗanda suka kawo ƙwalla. Jikinta ya matuƙar yin sanyi kalau kamar ba nata ba. Ta koma da baya ta kwanta saman kujerar da take zaune tare da kifa kanta cikin sweet floor ɗin da ke cikin kujerar. Wannan irin abu ne ya cunkushe mata zuciya wanda ya hana ta yin kuka illa ƙwallar da ta gangaro a saman kuncinta. Wani irin kunci ne da bakin ciki suka taru suka sarƙe mata zuciya. Lallai ta yaudari kanta da ta yi tunanin Aliyu zai sauya. Tabbas ba zai taɓa sauyawa ba, ba zai taɓa zama yadda take tunani ba, ba zai taɓa kallon ta a matsayin matar da zai iya rayuwa aurensa da ita ba. To amma duk waɗannan saboda me? San ta yi wa kanta tambayar da tilasta wa hawayen da suka taru a kwarin idonta gangarwa saman kwancinta. To yanzu ya za ta yi kenan? Ba ta da mai bata amsar da ta wuce ta miƙe ta suri littafin ta ta nufi ɓangaren ta tana faman sharan ƙwalla. Ta tashi washe gari zuciyarta a cunkushe, don haka tun kafin lokacin lecture ɗinta ya yi ta gama shirinta, don zaman gidan ya ƙara mata ƙunci yake. Don haka ta yi niyyar ko tsayawa ba za ta yi ba jiran ya kai ta makarantar ba, motar haya za ta hau. Sai dai tana gama shirya cikin wata baƙar doguwar riga mai haɗe da gyalenta ta fito ta karo da shi a falo yana magana da Halima mai aikin su, da alama wani abin yake so a girka masa. Ta so ta wuce shi don zuciyarta a cike take da shi akan abin da ya mata, sai dai tana ƙoƙarin wuce jin ta ji yana faɗan, "Ɗaukar min key ɗin mota na nan a saman firij, ki tafi da shi ki jira ni wurin mota, ina zuwa." San ta juyo tana kallon shi kuwa ya gaba abinsa. Wani haushi ya turnike ta, babu yadda ta iya, babu yadda ta iya. Haka ta wuce wurin fridge ɗin da ke cikin falon ta ɗauki key ɗin ta fice ta jira shi a bakin motarsa. Kasancewar lokacin lecture ɗinta bai yi ba ta zo makarantar yasa ta samu ɗaya daga cikin kujerun da ke bakin faculty ɗinsu ta zauna ta fiddo littafinta tana duba assignment ɗinta. Ba daga tahowar ƙawarta Wasila ba, sai dai ta ji an sarƙayo kafaɗarta. San ta ɗago kanta a ɗan razana tana kallon Wasila wadda ke ƙoƙarin zama kusa da Isa. Ihsan ta saki murmushi tana faɗar, "Wallahi Aunty Wasi, har kin bani bala'in tsoro, ai wannan sai ki ja in jiƙe skirt ɗina da fitsari tun kafin mu shiga lecture." Wasila ta yi dariya tana faɗin, "Sarri yar uwar tsoro, ai yau na yi mamakin ganin ki makaranta da wuri haka, lafiya dai ko?" San ta yi wani yaƙe kafin ta ce, "Lafiya kenan, Aunty Wasi." Sai ta ce, "A ƙarya ne ko har gishirin ya sauka daga kan kazar in sake haɗa kanwata." San ta waro ido tana kallon ta kafin ta ce, "Da mi?" "Da abin da ake gyara mata mana, Aunty Wasi." Ba Aunty Wasi ta bata amsa a taƙaice. Ihsan ta ɗan yi wani murmushi kafin ta ce, "Da sauran lokaci a anti, dan ƙanin naki bai shirya zama daddy ba." Aunty Wasi ta ce, "Kamar ya? Ban gane ba." Ihsan ta sauke wani numfashi ba tare da ta yi wani dogon tunani ba ta sanar da Aunty Wasi halin da take ciki tun daga aurenta da Aliyu har ya zuwa yau. Aunty Wasi ta yi dariya tare da tafa kafaɗar Ihsan ɗin tana faɗar, "Ki yarinya ce Ihsan, shi yasa kika kasa sanin hanyoyin da zaki biyo masa. Shi yasa yake neman ya gara miki kai, amma kawo kunnen ki ki ji." Cikin zumuɗin Ihsan ta miƙa mata kunnen nata, inda ita kuma ta shiga yi mata raɗar da suka kwashe kusan minti 5 kafin su kwashe da dariya lokaci guda tare da tafawa. Ihsan ta riƙe baki cikin dariya tana faɗa, "Ayya kuwa Aunty Wasi, zan iya? Wallahi zan iya." Wasila ta watsa mata harara kafin ta ce, "To me zai hana Isa? Ai namiji zuma ne sai da wuta." A tare suka ƙara bushewa da dariya kafin suka miƙe lokaci ɗaya suka nufi tiyata ɗinsu saboda lokacin shiga lecture ɗinsu ya yi. Sai ce Wasila. Wasila ƙawar Ihsan ce wadda akalla ta bawa 30 baya, wayayyiyar mace ce 'yar boko wadda ta san abin da take ta fuskar zamantakewar rayuwa. 'Yar asalin garin Katsina ce, aure ne ya kawo ta Abuja inda take auren wani ma'aikacin NNPC. ‘Ya'yanta uku a yanzu, mace ɗaya maza biyu. Duk makarantar babu da macen da Ihsan ta iya sakin jikinta sosai da ita irin Wasila, musamman ganin wayewarsu ta zo ɗaya, don ita ma boko ta fasa mata kai ba kaɗan ba duk ba kaɗan ba. Dukkaninsu Hausa Education suke karanta. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 6 saura 'yan mintuna na yamma Aliyu ya zo ɗaukar Ihsan. Yau kam tun a makarantar ta fara ƙoƙarin yin abin da antin tata ta sanar da ita, duk da 'yar kunyar da nauyin da ke tsakanin su. Tana shiga motar, tun kafin ya tayar ta soma wata 'yar miƙa a kasale tana kallon su da narkakkun idanuwanta da ke ɗauke da alamun barci a cikin su, inda bakinta ke furta, "Wash Allah yaya, na gaji da yawa." Aliyu ya juyo da wani irin yanayi yana kallon ta bakinsa a sake. Duk yanda kunya da nauyi suka so su ci ƙarfinta, hakan bai hana ta faɗar, "Allah ya yau na sha wahala." Ta yi maganar da wani salon da ita kanta bata san lokacin da ta koye shi ba. Tamkar wadda sanyayyen iska ta ratsa lokacin da ake ƙwalla zazzafan rana, Aliyu ya lumshe idanuwansa ya buɗe lokaci guda, sannan ya ɗauke kansa ya wa motar ki tare da faɗar, "Sannu." Ya yi maganar da yanayin da yake cike da tausayawa, sannan ya maida hankalin shi akan titin. Babu wanda ya sake magana a cikin su har suka iso gidan. Gidan shi ya wuce masallaci tare da ƙara tuna mata ta yi wanka ta yi sallah. Ihsan ta wuce cikin gidan zuciyarta ɗauke da farin ciki da jin daɗin fannin ta fara gano lagonsa, lallai ashe da gaskiyar Antuwasi. Kai tsaye toilet ta nufa, ta watso ruwa, ta ɗauro alwala, sai da ta yi sallar magrib da isha'i sannan ta shirya cikin wata sabuwar atamfar ta super wax wadda aka yi wa ɗinkin riga da skirt. Don ta lura kamar manyan kaya sun fi burge shi tunda da ta tashi da ƙananan kaya yake ganin ta. Kayan sun matuƙar dacewa da yanayin jikinta, musamman yadda suka yi matuƙar kama ta kamar za su raba jikinta gida biyu. Ta ƙara gyara gashin kanta sosai, ta ɗaure sai ta saki jelar shi a saman gadon bayanta, sannan ta kafa wani ɗaurin kallabin da ya dace da yanayinta. Ni kaina na tabbatar ba ƙaramin kyau Ihsan ta yi ba, musamman da ta saka ɗan kunne da abin hannun azurfa wanda aka ƙawata da rufin gold. Turare kuwa ban cewa ko kala nawa ta fesa wa jikinta da kayan jikin nata, sannan ta zara takalmanta masu tsini ta fice. Sai dai abin haushi yau bai falon Ihsan ta ja ta tsaya tana faman wasi da zuciyarta. Ta da shawarar da ta wuce ta cire tsoro ta shiga shashin nashi, sai dai ta ce masa me ta zo yi. Tana nan tsaye tana faman wasuwasi ta ji motsinsa a bayansa tare da sassanyen ƙamshin turarensa mai ratsa zuciya. Sai da ta lumshe ido sannan ta buɗe ta juyo tana kallon tahowar tasa. Wani ɗan takaitaccen murmushi ya saka mata, sannan ya faɗa saman kujerar da ke kusa da ita yana faɗar, "Ya dai?" Wani irin abu ya sokar wa Ihsan zuciya. Lallai Aliyu yana da kyau, abin da ta zanci zuciyarta ta faɗa kenan. Dan salon da ya yi maganar tamkar wanda ya taso daga gadon asibiti, sai da ta ji tsigar jikinta ta tashi. Ta ɗan basar ta hanyar shakaɓewa ita ma ta faɗa saman kujerar da ke kusa da ita, sai dai ta rasa abin cewa saboda yadda jikinta ya amsa dirawar tata, sai dai ta ji kunya ta kama ta. Wash! Muryar ta daki dodon kunnenta tare da kafe ta razanin idanuwansa, bakinsa na faɗar, "What is wrong with you?" Da san lokacin da dabara ta zo mata ba, sai dai ta ji tana faɗar, "Ni wallahi Abba nake son gani." Ya zaro idanuwansa yana faɗar, "Abba kuma Isa? So kike mu je ya sa bulala ya koro mu daga ni har ke?"